Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
To yawa masu kallo, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci ga wanda suka tari shirin. A yanzu muna gabatar da shirin fatawa ne daga nan Africa TV 3, inda muke buɗe muku layi kai tsaye a domin ku shigo ku yi tambayoyin da suka shige muku duhu akan abin da ya shafi matsalolin ibada ko mu'amala ko zamantakewa, kuma mu sake duba wasu daga cikin saƙon da kuka turo mana na layin mu na katakwana domin ku samu amsoshi daga wajen malam. Malam, muna maka lale marhabin da dawowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari mu kara ko da tambaya ɗaya biyu ne akan layi, sai mu zo kuma mu amsa su, la'alla daga nan mu sallama da masu kallo. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna malam, barka da zuwa.
Na'am, malam yana amsawa.
Malam, tambaya na shi ne. Mutum ne irin mijin shi yake da tsananin kishi haka inna.
Na'am.
Kuma baya barin 'ya'yan shi ma suna shiga makota.
Na'am.
To shi ne shi kuma idan ya tashi irin ya ɗan shiga haka, shi kuma sai ya bar yaran shi su fita su je su yi wasa da sauran yara 'yan uwan shi. To me laifin matan in tana haka?
Shi mijin baya so 'ya'yan su shiga makota wasa. Ya tambayar take? Afwan.
Tambayan shi ne ba irin miji mai tsananin kishi haka da bai ya son ana mu'amalantar yaran shi.
Tsananin kishi. Na'am.
To sai in mijin ya fita, ita kuma matan sai ta bar yaran su fita su je su yi wasa da abokanan shi.
Yaran maza ne ko mata ne?
Eh,
Yaran maza ko mata ne?
ma maza ne.
To za ki ji amsa. Za ki ji amsa insha Allah.
To shi.
To yayi kyau.
Na gode malam, muna gode.
Yayi kyau. Daga Gombe ko daga wani gari?
Eh.
To shi kenan, ba matsala. Insha Allah za ki ji amsa. An gode sosai. Bari mu sake amsa wata wayar domin mu hada da Bauchi da Gombe, watakila yanzu sai mu samu Taraba. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhaji Umar, barkan ku da yana wa malam fata alkhairi, yana masa barka da zuwa.
To malam yana amsawa. Yayi kyau.
Alaikum salam wa rahmatullah. Muna magana da Musa daga Yobe State.
Na'am. To Malam Musa, bismillah.
Yawa malam, ina da tambaya ne dangane da azumi.
Na'am.
Ni ina dan fatauci ne haka, ina dan zuwa kasuwoyi na kauye, amma dai duka da na je don tafi da safe zan na dawowa da yamma haka. To shine na ce yanzu idan azumi ya shigo, duba ga yanayin yadda zafin rana yake da kuma wahalhalu da muke sha wajen zuwa wannan fatauci da wuni a rana da sauransu, shin zai yi a sati dai ina zuwa kamar kwanaki 3 ne haka, shin zai yi yanzu ina ajiye azumi daga baya na rama ko dai ba zai iya yiwuwa ba? Shine tambaya ta ta farko.
Na'am. To akwai wata tambayar?
Yawa sai kuma na'am.
Akwai wata tambaya ta biyu, Malam Musa?
Na'am, sai tambaya ta ta biyu. Sai tambaya ta ta biyu, yanzu kamar wannan wata da muke ciki, shin akwai wasu azumi ne da ake ta yi kafin shigowar wancan wata, ko dai kawai mutum zai yi Litinin da Alhamis babu wani laifi?
Na'am. To insha Allah za ka ji amsa. Daga Potiskum ne ko daga wannan Guru?
Ok, daga Dapchi.
Daga Dapchi. To shi kenan, insha Allah za ka ji amsa a wajen malam.
To masha Allah, ina malam fata alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Masha Allah, ya tashi lafiya.
To mun gode sosai, mun gode sosai. Malam, kuma yanzu sai mu tattala mu Arewa maso gabashin Najeriya. Tambayoyin an bi jihohin gabas.
Alhamdulillah.
Mustapha ya fara bugowa daga Bauchi, yake cewa malam, idan aka saida wa mutane filaye aka zo gini, sai kaga wasu suna yin sokawai ko bayan gidansu akan titi, ba a cikin filinsu da suka mallaka ba. Me hukuncin haka?
Ai kuskure ne babba kuwa.
Na'am.
Cutar da al'umma ne. So ka yi a wajen da ka mallaka.
Na'am.
Na cici ka shiga hakkin mutane ne. Wanda shara bai yarda da wannan ba.
Na'am.
Sha musunci ya yi magana kan fili da hakki makotaka da hakki na abin da ya shafi na jama'a baki da. Sai manzo Allah sallallahu yana ba da tahzir duk hanyar da ya shafi na al'umma zama ma a kai ina da ladabi.
Na'am.
Ka zauna kan titi ko hanyar da ya shafi jama'a akwai ladabi.
Kaka cuta da mutane, kaka yi da mutane.
Mm. Malam, yanzu ɗan dabaran da ake a ƙara taku ɗaya biyu haka a ɗan subhanallah.
Eh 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 a wannan ai barna ne, barna ne akan makalla, barna ne.
Na'am.
Ba a ganin abin da ya sa soye-soyen zuciya, sha gan in ka shiga cikin gari ka gan cici ma ba wani ya wucewa.
Mm. Eh ƙwarai.
Kowa ya dukko katangan da ya shake abin nan, sha cinye cicin.
Ya zama lungu. Mm.
Kuma ba daidai ba na karkalla, ba daidai ba ne.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Kuma Allah ya ba mu firaye.
Mm.
In za a gina, abin mamaki masu gina gidaje nan.
Mm.
Firi ban da irin ƙasashen Laraba da duwatsu da abubuwa, ga firi barkata Allah ya ba mu.
Eh. Barkatai wallahi malam sosai.
Alam najal arda kifatan aya wa amwata, ga mu namu alhamdulillah.
Na'am. Ahya'an wa amwata. Na'am. Na'am.
In za a gina a yarwata wurin.
Mm.
Amma wallahi yanzu a gan fili kaɗan an gina mutum 10 ba zai iya
Mm. Lumfashi a cikin.
to wani irin rayuwa ne wannan. Filin da Allah ya ba mu a yi shi yadda ya kamata.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Na'am.
To, malam, wasu ma ko da yake to kar mu buɗe wani babi, za ka ga ɗan wajen gaba ɗaya bai wuce taku 30 a cikin 20 ba, amma haka za a cusa uwar gida da amarya.
Wannan shi ne wani gida amarya shi ga rijiya a kasa, ga ban daki shadda.
Na'am. Ɗaya. Mm. Ban ɗaki. Gaskiya ne.
Filin sukan gida bai zo lokacin zafi ma ba zai iya kwana ciki ba. Kuma daki ɗaya kenan, daki ɗaya kuma yana nan, kuma filin fa gashi.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Shi sa bala'in cuta Allah da rahama yake. Wallahi waɗannan cutukan da Allah ke mana kariya, in ya so ko bala'in da zai Allah kawai sai haka muke yadda ka san a shana haka muke juna.
Mm. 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 Malam, wasu kuma ginawa suke saboda ba su za su zauna ba, haya za su bayar. To don a samu kuɗin sai a yi.
Mala abu ne na zuciya da babu rahama ciki.
Na'am.
Duk yadda ka sai da filin dai, shi sa gwamnati ke raba filin, a yi filin mai yarwa.
Mm. Mm, ƙwarai.
In ka je sojiya ba su da firaye, amma za su yi fili za su yi shi ne mai yarwa.
Mm, sai a yi ta yin beni wani hawa kan wani.
A yi mai yarwa ma.
Mm, sosai tabbas.
To amma mu da muke da firaye nan, amma za a gina na haya, mala abin tausayi ne.
Yo. Mm. Wallahi malam, kamar a kulki.
Allah ya sa su gane, Allah ya sa su gane.
Amin, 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 amin. Malam, daga nan sai jihar Gombe, mai tambaya cewa mijinta yana da kishi, duk da sai nake ganin abin kamar ba kishi ba, yana da taka tsantsan din baya son 'ya'yan shi su fita su haɗu da wasu yaran su yi wasa ko su shiga gidan wasu yara.
Shi sa nake tambayanta akan kallawa wannan musabakan da aka yi nan.
Mm. Na'am.
In ka gan yaran da aka samu daga Gombe, zaka san Allah har yanzu arewan da muke kuka bature mutu da bakin ciki.
Mm. Allahu akbar. Na'am.
Wallahi yarinyar ta an kan yarinyar ta zama a ziyara, tana da shekara 15, ta zo musabaka hizb 60 kuma da tafsiri.
Ƙwarai sosai.
Shi sa bature da munafiki zai mutu da bakin ciki har yanzu.
Na'am. Mm.
Asalin al'umma Fulani da Hausa da wannan irin da barbari da wannan arewan ne Allah ya ajiye ajiyansa bayan da za a yi.
Mm. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Don ba yadda za a yi arki Kur'ana tabe ko tilawa ne.
Allahu. Mm.
Barantana yaran mata kanana.
Sosai.
Abin da muke gwamnonin namu da shugabannin namu su tsaya a kan yaran da Allah ya ba su Kur'ani, a ba su ilimin addini, a ba su ilimin zamani, su ne gwalagwalai a kasa.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Wallahi ko mace ko namiji ne wanda Allah ya ba shi Kur'ani, barantana yara kanana haka, wannan su za su da albarkacin sa Allah zai kare kasa.
Mm. Mm.
Gwalagwalai ne.
Na'am.
Saboda haka in ka ga uba ya ce kare yara su fita, kishi ina duba lalatan da ake a yanzu ne.
Mm.
Ba a sare yaro a gida kama ba, amma in ka saki kuma sakaka
Mm. Na'am. A ɗan auna.
a dan auna suwaye abokaninsa.
Mm. Na'am.
Duk bala'i yanzu na yaran mata akan kawayensu ne.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kuma haka ne yara, ka ga yaron ka ya fara canji, idonsa ya ji haka a waje abokanai ne.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda uba yana kishi ne akan yara su zama mutane kirki.
Mm.
Ke ma ki taimaka, kar ki samu masa, amma in kina son su fita su masu waye, a nemo masu abokanai na gari.
Na'am. Mm.
Wannan shine daidai.
Na'am malam.
Allah ya samu dace.
Amin, Allah ya saka alheri. Mai tambayar mu ta ƙarshe Musa ne daga Dapchin jihar Yobe, yake cewa shi bafataki ne ko ɗan kasuwa ne mai zuwa yawon kasuwanni. Akan je a wuni a kuma dawo gida kafin rana ta faɗi. To amma akan ɗan sha wahala saboda zafin rana da sauransu. Sai ke neman fatawa, aƙalla shi a sati yana fita kaman kwana 3 haka. Shin a wayannan kwanakan zai dinga shan azumi a matsayin shi na matafiyi bayan Ramadan ya rama, ko kuma malam zai mai fatawa na ya dage yayi?
Inda akwai wasu kayukan kamar zuwan unguwa ne, ba za a ce sha ruwan ba.
Na'am.
Mm.
Yanzu kayukan yanzu kusa kamar unguwa ne, kamar yanzu muna nan da wano.
Mm.
Zai yi wani wurin da kuke kamace da wano za ku je a yi kasuwa, ba za a ce a baka dama ka sha ba.
Na'am. Mm.
Amma wurin da tafiya ce za a samu shakka, samu wahala.
Mm.
To a ji azumi saboda Allah ya faranta, ya Allah ya soki na akan masu azumi.
Na'am.
Ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safar fa iddat min ayyam ukhra. Ba laifi.
Mm.
Amma kar ka buɗe shi da yawa saboda tafiye-tafiye na arzikin ina da iyaka ne.
Na'am.
Allah ya ce ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun.
Gaskiya. Liya'budun. Na'am.
Neman arziki na da kyau, amma kare ba arzikin kuma neman arzikin wajen ci irin gyayi ibada.
Mm. Na'am.
Amma babu shakkan za a sha wahala, za a abin da shari'a baka dama.
Mm. Na'am.
A ci daga baya a rama ba komai.
Na'am. Allah saka. Tambaye shi ta biyu ke cewa malam, akwai wani azumi da ya kamata mutum ya keɓe watan Sha'aban da shi wanda zai dinga yi har zuwa Ramadan, ko kuma kawai in ya ci gaba da azumin Litinin da Alhamis ma ya wadatar?
A shabai na da wani albarka.
Na'am.
Za a iya yi baki ɗaya a jere kamar Ramadan.
Allahu akbar. Na'am.
Shi ya zuwa irin 25, 26 sai a dakata.
A huta. Na'am.
Amma Sha'ban ina da koyaushe zaka yi azumi.
Na'am.
Haka ya tabbata wajen sunna.
Na'am malam.
Wanda kuma ya kasa ya ringa Alhamis da Litinin ko irin Annabi Dawud.
Na'am.
Alkokai da a yi wani abu a cikin wannan watan.
Na'am malam.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azumi a ciki.
Allahu akbar. Allah saka alheri. Bari mu dan rage wasu daga cikin tambayoyin waya. Wanda take ce assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alheri. Tambaya ta malam mace ce, to masu kiran wayan WhatsApp ba su ba mu daman karantawa ba. Mai kira daga jamhuriyar Nijar lambar ta 1128, a yi haƙuri da kira a rubuto don mu samu mu karanta. Bari mu koma kan layin waya. Wannan ke cewa assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ni yara wanda sun tambaya akan yara.
Na'am, to bismillah.
Malam, irin baya son mu'amalan shi yaran shi da mutane ne shi.
Ok, da mutane ba sai yara ƙanana ba.
Eh, kuma irin ƴan uwan shi ya haka kusa da su, ba wai wasu ko bare haka ba, sai ce shi sam sam sun ya son yara su yi rayuwar su su kaɗai. Akwai
Mm.
Dan boko ne ko kuwa?
lokacin da ake sun girma, ba wai manya sosai ba.
Na'am.
Dan boko ne?
To shi ne ita kuma maman sai ta bar su su ɗan fita su yi wasa da yaran, ba wai kullum kullum ba.
Kina
Shi ne take tambaya haka da suke yi laifi ne.
abin da abin da mala yake tambaya, ya yi karatun boko mai zurfi ne?
Eh.
Shine tambayan malam.
A'a, kawai dai ra'ayi ne.
Na'am, to mala ina gani yanzu kai tsaye sai mu amsa mata kafin mu koma.
Ita ini abin da ban gane ba, inde ba wani ba wani abu yaran suke a waje ba.
Mm. Ki tsaya akan layi. Na'am.
Ba ga dalili saboda wasan yaran ma magabata cikin Kitabul Adab Mufrad, hatta Abdullahi Ibn Umar yana ya ga yara suna wasa da juna, sadaka kuɗi mai ke ba su.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Sau lokacin da za su samu su buɗe kwakwalwansu kenan.
Mm.
Abdullahi Ibn Umar.
Kwakwalwarsu, eh. Ai ta malam wannan abin nata tana ganin ya ma wuce yara, har wasu dangi na kusa baya son yaran su je su yi mu'amala da su, yana fifita yaran su zauna su yi rayuwarsu su kaɗai.
Ba wanda ba zai ba. Wannan rayuwa na waje ne ba za mu yarda ba. Shi musulunci da bani Adam ma insan ba zai rayu ba shi ba da bani Adam ba.
Mm. Na'am.
Wannan ba daidai ba ne.
Mm.
Shi ne ya ga wani illa in hana.
Na'am.
Amma wannan hanyar da ya ɗauka ba hanyar da zai bullo ba ne. Kawai kan Laraba sun ɗauki wannan halin.
Mm. Na'am.
Kuka suke a yanzu. Mutum na haya sama, wani na kasa kai shekar ba gaisuwa.
Mm. Mhm.
Bala'i zo ya same ka. Wannan rayuwa ce na ƙasashen arna da ƙasashe masu ba su damu da mutum ya doki ubansa ya kai shi wajen gajiyayyu.
Mm. Gidan gajiyayyu. Mm.
Wannan rayuwar ba zan iya ba.
Na'am.
Kunu ibadallah ikhwanan Allah ya ce da mu.
Na'am.
Shi soyayya, shi kaunan juna, shi dan ga wata illa daban.
Mm. Na'am. Amma ina ganin masu kiran WhatsApp sun yi haƙuri, bari mu karanta ko da tambaya ɗaya ce zama ita ce ta ƙarshe a tambayar rubutu, sai ko mu amsa ɗaya ta waya. Wani ke ce assalamu alaikum, ina wa malam fatan alheri. Tambaya ta malam, mace ce take laulayi sosai bata samu damar yin azumi ba, kuma wajen haihuwa sai ta rasu. A malam, ya za a yi da azumin da ake binta? A sai suna neman a tura musu lambar kira kai tsaye a fatawa domin su kira su faɗa da baki. Insha Allah saƙon ku ya iso kuma za a tura muku lamba.
Insha Allah.
Na malam.
A kasan rawayin ba haihuwa ba ne, ba na abin nan, saboda haka za ta rama.
Ba haihuwa ba ne. Na'am.
Tunda ba ta samu rashin lafiya ne kenan.
Eh, kamar sun ce ta rasu ne ma.
Eh, nake kai cewa tun da lokacin rashin lafiya ne yasa ba ta rama ba.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Za a rama mata.
Za a rama mata ne. Eh, za a rama mata wannan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya saka da alheri. To ina ganin bari mu amsa wayar ƙarshe ita ma, wadda daga ita insha Allah in dai an yi tambayar fatawa ta fito sai mu rufe shirin. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa na Africa TV.
Alaikum salam malam, wani lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ni muna gaida Malam Abdulwahab Abdullah.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Na'am. Barka da alhamdulillah, malai na amsawa.
Sannu.
Kamar da zaka shigo waya ta katse ko?
Eh malam, akwai abin da ke damun mu ne mu maza malam.
To bismillah.
Shine
Na'am.
To,
muke so a ja hankalin maza.
Na'am.
to.
Malam, wani ne da iyalansa da ƴaƴansu da komai, ƙaramin abu da bai kai haka ba malam ya saki matansa huɗu ga baki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh wallahi, eh wallahi, eh wallahi.
To fa.
Ka faɗa gaskiya, eh wallahi.
Kuma an yi an yi ya dawo da su, shi yana ganin ya isa, wai an maza laifi. Laifin ko bai kai ya kawo ba.
To fa. Inna lillahi.
Wallahi, eh wallahi.
Ɗaya yaran ta bakwai, ɗaya tana da yara takwas, ɗaya tana da biyu, ɗaya tana da uku.
La haula wala quwwata inna lillahi wa inna ilaihi la ilaha illallah.
An yi an yi an yi ya dawo da su, shi wai ransa ya ɓaci. Kuma
Baki ɗayansa ya saka?
Inna lillahi.
babu ne kaf da abokanansa na arziki, ganin yana da ƙarfi, ba wanda ya ishe ya sa shi ya ji. Kuma malam, a cikin iyalansa guda hudun, ɗaya ba ta da uwa ba ta da uba, ɗaya ba ta da uwa, ɗaya ba ta da uba.
Saboda yana da zuciya.
Sannan abun ba wani abin kirki ba, shi mai zuciya. An taɓa yin haka ya faru, an yi shika ɗaya a ɗaya, ɗaya an mata biyu, ɗaya kuma yanzu aka taɓa yi. An taru a kansa wai shi sai ya huce. So kuma abun babu daɗi. Shi ne muke so malam a ja hankalin maza kan irin wannan abun da suke ɗin ba adalci.
Sakin ya kai uku kuwa, ya kai uku kuwa?
A'a, biyu, ɗaya an mata shika biyu, ɗaya an mata ɗaya.
Bai kai ba.
Shi ne abin da ke faruwa.
Allah ya kiyaye.
Shi yanzu kamar malam suna maganan duk wanda ya kamata ya sa baki akan ya dawo da su yaƙi saboda ran shi ya ɓaci.
Me ba ci rai, me ba ci rai, ba ci rai, shi baya saba ma Allah.
Na'am.
Na'am.
Eh, shi bai na saba ma Allah. Kuskure daban ne a karon kallahu. Shi sa kalma yana daga cikin kalmomin ƙarshe wanda manzo Allah ya yi su sallallahu alaihi wasallam na hajjatu wada, bai wuce wata uku ya bar duniya.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar.
A ta ranar zai bar duniya ya yi wasu kalmomi, ya ce as-sala as-sala wa ma malakata imanukum.
Wa ma malakat aymanukum. Na'am.
A saddi sallah ma to saya ma wanda suka mallaka annunku, ba ku yangu kawai ba ne, wanda suke tare da ku.
Na'am.
Fassaran kuwa da ya je hajjatul wada ya ce khairukum khairukum fil ahl, fiye a cikin ku wanda suke zaman lafiya da iyalinsu da ƙauna da soyayya.
Na'am.
Ba yanda za a yi mace ba za ta ma fitina ba. Balma yanzu na wani hukunci da kawai mutum ne yake fama, namiji ne ke fama neman abinci, yake faman fita ya samu abinci. In ya yi irin goma na shi matan ta doki wata zazzage shi.
Ka yi dare a waje, wata ma wajen wani matan ka je da.
Eh, ta yi eh, nema abinci ne shi a zage har ya zo ya rai shi mai ya sake ta irin wannan sakin nan. Hankuri ake yi.
Wastausu bin nisa'i khaira fa innahunna awanun indakum khuliqna min dhil'in.
Eh, kawai hankuri ne. Eh wallahi hankuri ake yi. Yanzu ya za a yi a guda huɗu a ce ba mutum ya kirki a ciki?
Zai ba.
In dai na jin mu muna roƙon sa eh hankuri dawo da su.
Na'am malam.
Shi ya fi masa alheri, ya bar kyakkyawan tarihi.
Na'am.
Shi hankuri ba shi da ma'auni a ranar tashin kiyama.
Malam suka ce ɗaya tana da 'ya'ya bakwai, ɗaya tana da 'ya'ya takwas, ɗaya tana da 'ya'ya huɗu, ɗaya tana da 'ya'ya uku.
Ta ina za ta fi wace rayuwa kai ma za ka yi? Kuma za ka aure ba kore shi a daura aure a kaba, me za ka iya yi? Waɗannan su ne rayuwanka da ka rayu.
Na'am.
Ba wani rayuwan da za ka gina fiye da wannan.
Na'am.
Allah ya sa daura ma aure a kaba a ranar daren Lailatul Qadr, ba za ka iya samun a wannan iyalin da ka tara ba.
Na'am malam.
Ka samu shaida a kafa masu, a yafe masu, to a tarbiyyantar da su.
Na'am malam.
Shi al'afu shi ya fi komai. A yi wannan ya fi.
Na'am malam.
Kuma banda ya ba wa Allah aiki fada, wallahi muna wasa da saki. Akan kallah yadda ka san ruwan sha, yadda arna suke, duk tabi'un arna muka ɗauka.
Kico.
Ka je kasan Turai yadda suke a zo mutum sha giya, shi yasa ba su da doka. Saki babun wasa ba ne, saki babu wasa ba ne. Rayuwa mace ta'alluka akan aure ne. Saki yara na kuyar da yara takwas a sake ta dage na gidansu dai ba can za ta iya zauna ba.
Sannan malam ya ce ɗaya daga ciki ba uwa ba uba duk sun rasu.
Ai to muna roƙonsa dan Allah duk wanda ke da wannan hadda iyali da matasa da suke da wannan ayi, kuma mata su ji tsoron Allah, mata su ji tsoron Allah da kalmomin za ku gaya mazajen ku, da zaman da za ku zama da mazajen ku, a ji tsoron Allah.
Na'am.
Allah shirye mu baki da tarbiyyar malam.
Amin.
Zamantakewa aure shi an tsaya an fara daga farko. Mutum bai san haƙƙin aurentaka a kansa ba, ita kuma bata sani ba, to ya za a zama lafiya?
Na'am. Ba zai yi ba, ba zai yi ba malam. Allah ya kiyaye gaba.
Yawan masu kallo, kusan a nan lokaci mana halinsa. Muna godiya ta musamman ga shi babanmu, malaminmu, Shek Abdulwahab Abdullahi Muhammad Sunnah wal Jama'a, bisa ga wannan ƙoƙari da suke yi, ga tsufa ga nauyin jiki, amma duk lokacin da muka neme su sukan zo domin amsa muku wa'annan tambayoyi. Allah ta'ala ya sa a mizanin ladan su. Sai kuma godiya ga abokan aiki tun daga Abdullah Umar da kuma Mustapha Abdullahi Guru da suke ɗaukan hoto, Rabiu Ibrahim Yusuf da kuma Ahmad Ishaq da suke kula da ɗakin watsa shiri. Babban injiniyan mai juya na'urori Amar Muhammad Suleiman, ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.